Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da suka faru a Najeriya daga jiya zuwa yau. Ministan Abuja Nyesom Wike ya watsa gwamnan jihar Bauchi kuma ya bayyana cewa zai tona ma sauran gwamnonin PDP asiri da suka cuci Atiku Abubakar a zaɓen 2023. Yayin da Wike ya ce sun shirya da shi da Bala Muhammad akan za su ha'inci Atiku Abubakar a zaɓen 2023, daga ƙarshe kuma Bala Muhammad ya zo ya ha'ince su. Kuma da kasancewa ana zargin wasu gwamnoni da ha'intar Atiku Abubakar a zaɓen 2027, har da shi ma Wike ɗin. Kamar da kasancewa duk da Wike ya kasance ɗan jam'iyyar PDP, amma bai yi Atiku Abubakar ba. Sakamakon dalilin sanar cewa Atiku Abubakar ya zalunci sa kuma ya ha'ince sa. Amma fa abin ban mamaki anan da ya bayyana cewa da shi da sauran gwamnonin jam'iyyar PDP ne suka ha'inci Atiku Abubakar a zaɓen 2023. Amma har a 'yan kwanakin baya sai da Wike ya bayyana wa Atiku cewa ba zai samu tikitin takarar shugabancin ƙasar Najeriya ba a jam'iyyar PDP. Yanda ma har a jihar Rivers wani sabon rikici ya sake barkewa, inda ake zargin da gwamnan jihar Rivers da 'yan awon gaba da wasu kuɗaɗe. In ma har a jiya sai da 'yan majalisar jihar Rivers suka hana gwamnan jihar Rivers shiga majalisa, sakamakon kotu ta bada umarnin cewa kada a bari ya shiga a majalisa. Wanda Wike ya bayyana cewa yana goyon bayan wannan hukuncin da aka ɗauka akan gwamnan jihar Rivers. Ya bayyana cewa wannan zargin da ake masa kar a sassauta masa wajen yi masa hukunci. Ƙungiyar ECOWAS ta kafa wata rundunar soji mai ɗauke da sojoji 5,000 domin ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Yayin da kuma a jiya tuni aka ƙaddamar da wannan rundunar soji da ƙungiyar ECOWAS ta kafa. Amma shin me ra'ayinku game da waɗannan labaran? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.